الحديث الثامن. الحديث الثامن. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثامن. الحديث الثامن. الحديث الثامن. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، وإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثامن. الحديث الثامن. عن ابن عمر. عن ابن عمر. عن ابن عمر. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. الحديث الثامن. عن ابن عمر. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثامن. الحديث الثامن.
عن ابن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله، حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام، وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da musulunci. Lokacin da ya zo duniya, duniya ta kasu kashi huɗu. Akwai mabiya addinin Nasara, akwai mabiya addinin Yahudu, akwai mabiya addinin Buda da Hindu, akwai kuma maguzawa masu bautan gumaka da rana da wata da taurari. Da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo, sai ya ce musu, dukkan ku ku ce, man qala la ilaha illallah, man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasulu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wal jannata haqq wan nar haqq, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Annabi alaihi salatu wasalam ya shelanta wa duniya, duk wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalma Allah ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, ya shaida aljanna gaskiya ce, ya shaida wuta gaskiya ne, Allah zai shigar da shi aljanna bisa abin da yake kai na aiki. So da haka wasu ka amsa suka bar addininsu na Yahudanci suka shiga musulunci, wasu ka amsa suka bar addinin Kiristanci suka shiga musulunci, wasu ka bar maguzanci da bautar gumaka suka shiga musulunci, wasu ka bar addininsu na gargajiya suka zo suka shiga addinin musulunci.
Da haka ragowar da suka tsaya a waje suka ƙi musulunta, sai Allah ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya ba su ƙa'idodi guda uku: ko ka musulunta ka zama kowa kamar kai da musulmi, ko kuma ka ba da jizya, ka dinga biyan haraji da jangali da revenue, a ƙyale ka kai kafircinka amma kana biyan revenue, ko kuma a yaƙi da kai sai inda ƙarfi ya ƙare. To wasu ka zaɓi farkon zaɓin da aka ba su uku, wasu ka zaɓi su shiga addinin musulunci ɗin, wasu kuma suka ce a su ba za su yaƙi da musulmi ba, amma za su dinga biyan revenue, za su dinga biyan haraji. Wasu kuma suka ce a gwabza. To wanda suka ce a gwabza ɗin nan su ne aka ci gaba da yaƙi da su har aka buɗe ƙasashen su, musulunci ya kafu. Shine Farisa da Rum. Farisa sun ƙi musulunta, Annabi ya aika wa sarakunan nan wasiƙa, zai ce: min Muhammadu Rasulullah ila azim Kisra, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abaita fa inna ma alayka ismu al-irisiyin. Annabi alaihi salatu wasallam zai rubuta sarki wasiƙa, ya ce daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga mai girma sarkin gari kaza, ka musulunta ka kuɓuta, in kwa kaki nauyi da alhakin mutane da ba su musulunta ba yana kanka. Salamun ala man ittaba alhuda. Annabi ya aika musu wasiƙa, wasu suka karɓi musulunci suka zo suka musulunta, wasu suka ce sun gode suka karɓi wasiƙar suka ajiye, ba su yaga wasiƙar ba, ba su kuma karɓi musuluncin ba. Wasu kuma suka yi fushi ma suka yi yaga wasiƙar. Su ne Annabi ya musu addu'a cewa Allah ya yaga mulkin su yadda suka yaga wasiƙar Annabi, kamar mutanen Farisa suka yaga wasiƙar, wasu ma suka kashe ɗan saƙon, jakadan da aka tura kai musu wasiƙar, ambassador ɗin suka kashe shi. Da waɗannan kun ga sun takalo yaƙi. To yasa aka yaƙi da Rum aka rushe su, aka yaƙi da Farisa aka rushe su. Duk yanzu ƙasashen sun dawo ƙarƙashin musulunci. Wanda kuma suka karɓi su ba da jizya aka zauna da su, suna addinin su muna addinin mu, amma kuma mu za mu ci gaba da kula da su, su kuma suna biyan haraji. Shi yasa Annabi ya ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi kowa hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida mutu gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, sai sun shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne, wa yuqimus salata, sai sun tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, sai sun ba da zakka. Waɗannan abubuwan guda huɗu suke mai da mutum musulmi. Mu kuma ta ba hadisin ba, mun yi hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ko mun yi hadisin Jibrilu da yake cewa akhbirni anil islam, shi al islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. To kun ga ya sake maimaita umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu sala wa yu'tu zaka. Ba a kawo azumi ba. Kun san dalilin da yasa ba a kawo azumi ba? Wa zai ga mun dalilin da yasa ba a kawo azumi a nan ba? Ha? Lokacin ba a saukar da azumi ba. Kai fa me kace? Me yasa nan ba kawo azumi ba? Na'am? Su ake musulunta baya azumi? To yaya? Ha? Kaifa? Ba fallanta azumi ba lokacin. Su ma akwai azumi a addinin su. To irin nasu za su ko irin namu? A irin nasu za su? Namu za su. To me yasa ba faɗe shi a nan ba? Kun san dalili? Yanzu wa zai gane mai azumi in ba Allah ba? Ya za ka gane mutum yana azumi? Idan mutum ya shiga ɗaki ya samu malmalar tuwo, ya sa mata mai, ya samu da miya da nama, ya ci ya share bakinsa ya fito ya ce kai yau ana rana, za ka iya gane ya ci ko bai ci ba? Kun ga ba mai gane mai azumi sai ba. To shi yasa ba sa musu. Amma ita zakka za a gane in baka zakka, in baka sallah za a gane, in baka da tauhidi za a gane, to za a ga kana shirka. Amma azumi ba mai gane shi sai Allah, ba mai gane mai yin azumi sai wa? Sai Allah. Shi yasa ba ka ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Shi yasa ba kawo musu azumi a nan ba, saboda azumi alaka ce tsakanin mutum da Allah, ba mai gane mai yin azumi sai Allah. In ka ga dama ba kai niyya ba, ba wanda zai gane. In ka shiga ɗaki ka ci abinci, ba wanda zai gane. In ka shiga ɗaki ka sha ruwa, ba wanda zai gane. In ka fasa azumin ma, ba wanda zai gane. To azumi ba mai gane shi sai Allah.
Kai dai baka ga mutum ya ci abinci a gaban ka ba sai ka ce yana azumi, amma in ya ga dama zai iya kin ɗauko azumin ma ko kuma ya karya shi a ɓoye. To shi yasa shi imani ne yake sa a yi azumi. Duk wanda kaga yana azumi to yana da imani. To shi yasa aka ce wannan shine za a yaƙe su a kai. Amma sun shigo musulunci to sai a cika musu ragowan da haji da azumi. Kun gane ko? Shi yasa aka gaya musu abu uku nan. Sai aka ce abin nan, wa hisabuhum ala Allah illa bi haqqil islam. Haqqil islam shine wanda za mu yi a can gaba, cewa la yahillu damu muslimin hatta menene, yashhadu an la ilaha illallah rasulullah illa bi ihda salasin. Baya halatta a taba jinin musulmi wanda ya imani da Allah da manzo Allah sai in ya aikata laifi uku, wanda za mu ji su a can gaba a hadisin gaba, ko yana gaba hadisin. Wa yake da tambaya kan hadisin nan? In babu sai mu sake maimaita sau biyu sai kuma mai yi abin nan. Waye zai tambaya akan wannan hadisin da muka umarta nu qatila nasa ta shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu sala wa yutu zaka wa idza fa'alu zalika asaw minni dima'uhum wa amwalihim illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala.
Wai suka ba da haraji. To shi kenan sun kana zai kama su.
Asali musulmi baya ba da haraji. Waɗanda ba musulmi ba a ƙasashen musulmi suke ba da haraji. Mu ma mun je ƙasashen su mu ba su haraji, su ma sun zo ƙasashen mu su ba mu haraji. Haka ake. In ka ga musulmi ana cewa su ba da haraji, sai in gwamnati ta kasa, kamar babu kuɗin da za a iya sa mutane wuta ko a sa musu ruwa ko a ba su security ko a wa 'yan sanda da sojoji makamai, to sai a ce kowa ya kawo tallafi, a tallafa wa gwamnati ta dinga ɗaukar nauyin jami'an tsaro suna ba mu tsaro, kamar da kake ɗaukar mai gadi a gidanka ya maka gadi. Na? In wani ya zo zai kashe ka, ka gudu. In ya bi ka lalle sai ya kashe ka, to kai kuma kana da abin da za ka kashe shi, kai ma sai ka kashe shi. Amma farko ka gudu, kaka nufe shi da kisa, saboda baya halatta wani ya kashe wani. Amma wanda ya zo zai kashe ka, ka gudu, ka ɓuya, ka san yadda za ka yi ka gudu. Amma in ya bi ka ce sai ya kashe ka lalle lalle, to kaga kai akwai dabara da za ka yi ka iya kare kanka, sai ka kare kanka. Ha? Menene? Jihadi. Jihadi da me? Jihadi yanzu ma jihadi muke. Koyar da ilimin nan jihadi ne. Jihadi hawa biyar ne. Akwai aljihadu at-ta'limi, jihadin koyarwa. In baka koya mutane musulunci ba to ya za su yi su san shi? Jihadu ta'limi shine koyawa mutane addini. Akwai jihadu bil mali, aljihadul mali, a fito da kuɗi a gina masallatai, a gina makarantu, a buɗe guraren koyar da addini, mutane ma su fahimci addinin. Akwai aljihad bin nafs, ka fita wa'azi da karantarwa da kiran maguzawa zuwa ga musulunci da kiran musulmi zuwa ga kyawawan ɗabi'u da ba sa yi. In ka ce za ka jihadi to zuwa za ka yaƙa musulmin da suka lalace ko kafiran da ba su musulunta ba, wanne za ka yaƙa a ciki? To kafiran da ba su musulunta ba, me ya kamata a fara musu? A fara yaƙa su ko a kira su zuwa ga musulunci? To musulmi ka kashe su ko kai musu wa'azi, wanne ne? To kun gani, to kenan kun ga ba buƙatar ka ɗau makami yanzu, sai idan a waliyul amr, idan wato musulmi suka samu shugaba, shugaban kuma yana da malamai da ƙarƙashinsa da shugabanni masu hankali, sai ya ga cewa lalle ya kamata musulmi su ɗau makamai don su kare kansu, to sai a ba kowa umarni ya ɗau makami. Amma ba haka ba, sojoji sun isa, 'yan sanda sun isa, masu tsaro sun isa, kai ka je kai ta sallah kawai, su kuma tsare maka iyaka. Ha? Me yake cewa? Ba na jiwa. Eh, a shi ɗan saƙo ba a kashe shi fa. Duk wanda ya kashe ɗan saƙo to ya aikata laifi. Komai zafin wasiƙar da ya kawo, ko zage-zage ne a cikinta, sai dai a rubuta masa shi ma a bashi ya mayar. Amma kowane irin ɗan saƙo ya zo maka, tunda shi ɗan saƙo ba yaƙi ya zo ba, saƙo ya zo kawowa, shi yasa suke ɗaga farar tuta. Wanda ya taho da saƙo za ga ya ɗaga farar tuta, saboda shi ba a sa shi a yaƙi. Da likitoci da masu aikin jinya da tsofaffi da mata da yara duk ba a kashe sun ana yaƙi. Ɗan jarida idan labarinsa yake ɗauka na adalci kawai, yana ɗaukar labarin kowa da kowa, baya bambancewa. Amma an yana leƙen asiri, Gashi yana aikin jarida amma leƙen asiri yake wa musulmi, yana ɗaukar rahoton musulmi da yawansu da inda suke zaune da ƙarancinsu da waye, yana aika wa kafirai. To kaga ya zama jasus, ya zama mai leƙen asiri. Amma idan aikin jaridarsa yake yi, ba ruwansa da kowa, kawai yana gaya mutane labari abin da ya faru, to baya halatta kowane ɓangare su kashe shi. In suka yi haka sun keta yarjejeniya. Da mai aikin jinya da mai aikin jarida duk ba a kashe su. Kwanan Isra'ila ta kashe wata mai aikin jarida, to baya cikin ka'ida kashe 'yan jarida, ko da sun ba da labarin da ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba, in dai adalci suke yi, to baya halatta a taɓa 'yan jarida ko masu aikin jinya ko tsofaffi ko mata ko yara ko kuma masu wanda ba su shiga harkar yaƙi ba. To Allah ya sa mu dace. Mu sake maimaitawa. Al-hadisu thamin an ibn Umara radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم. To sai sallah. Wanda yake da alwala ya shiga sahu, wanda ba shi da alwala ya je ya yi alwala.